To Goggo, saƙo ya iso gare mu, kuma mun gode miki sosai da ɗaukan lokaci da kika yi har kika yi wannan bidiyo ɗin saboda ki isar da saƙonki da naki albarkacin bakin da tofa albarkacin bakin naki akan movement ɗinmu. I do respect your opinion. Amma abin da muke so ki gane, Goggo, zamaninku da zamaninmu akwai bambanci. Kin ga Goggo, ku kun yi haƙuri. Waɗanda suka zo kafin ku a haƙuri suka tafi. Waɗanda suka zo kafin waɗanda suka zo kafin ku su ma haka suka rinka haƙuri. Goggo, kin taɓa jin revolution an yi ta a hankali? Wannan mun bokare ɗin nan da kike cewa ya yi tsauri, ai muna sane. Muna sane, we chose it intentionally because daga an ji an ce mun bokare, an san cewa to ba wasa muke yi ba, an san cewa da gaske muke yi. So many women before us sun yi ƙoƙarinsu, sun nemi 'yancin kansu ta hanyoyin nitsuwa da hankali da tausasa murya da waye, bai yi aiki ba. So I wonder why every time muke so mu yi fighting against oppression da maza suke wa mata, ana expecting we should lower our voices, we should shrink and become small. Mu yi shi da murya mai daɗi. It just baffles me every time ake cewa a'a, ba haka ya kamata a yi magana ba. I always say ana so mu raba ma maza lollipop, mu raba musu candy, mu lallaba su, mu lallashe su, kafin nan sai mu musu magana. Shi fa namiji fa ya kamata ku gane, duk ran da kake bin namiji a hankali, kake lallama shi, kake yi mishi abu, kake shrinking kanka, kake kaskanta kanka a gabansa, shi fa daɗa gani yake yi zai iya daɗa taka ka ne. So in an yi ta yin wannan for centuries bai yi aiki ba, dole a canza salo, dole mu canza style. So ni a gani na, idan ba a zamanin mu ba ne muka tashi muka canza, muka yi breaking generational curse ɗin nan, yaushe za a canza? Movement mu bai saba wa addini ba, ba abin da ya saba addini a cikin movement mu. Mu cewa muke yi, wannan hakkunan da Allah ya ba mu aka tauye, aka taka, aka yi banza, ana sanin. Goggo, sanin kanki ne, kin sani da cewa mata suna going through a lot, mata suna shan wahala, mata suna shan azaba. To idan mun ce wai za mu ci gaba da tafiya wai muna yi musu a hankali, because a message ɗinki ma baki ma faɗi solution ba. Ke kawai kin ce wai a ci gaba da zama, a ci gaba da lallashin su. Basically ni abin da na yi picking from that, they are not babies. They are evil. They are monsters. A man that brutalizes his woman all the time. Abuse kullum, na yau gobe, na yau daban, na gobe daban. Ki ce wai a bisa a hankali da lallashi da lallami? How do you go to lallashi a monster? Like, how do you even approach a monster, your abuser, someone who is terrorizing you constantly? How do you approach them with subtlety? Ba zai yiwu ba. Ba za mu yi backing down ba, because ko me sai a ce wai mu mata mu za mu yi backing down. Society ta ɗaure wa maza gindi. Wallahi society ta ba su wannan dama, ta ba su wannan platform ɗin. And I beg you, Goggo, I appreciate you, but please, women like you are actually supposed to give us your support. But don't tell us that we need to back down and the way that we're doing this is not supposed to be yayi tsauri, yayi me. Yes, that's what these men deserve. They don't deserve niceness and kindness from us. So duk wani azzalumin namiji dole mu bisa da yanda ya dace da shi. Ba wanda ya ce a yi bokarewa namijin kirki, namiji na gari, babu. Amma azzaluman maza su muke bokarewa, kuma da su muke, kuma sun san kansu. Tunda malamai ba su iya tashi sun subuto mana ba, sun tallafa mana, sun nema mana mafita ba, kullum sai dai wai a ce mu mu haƙura, mu ci gaba da zama haka, kamar fa a dinga cinna maka wuta ne kana ƙonewa kullum, sai a ce wai ka yi haƙuri. No, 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 no. A addinance babu inda aka ce ka zanna da wulakanci, ka yi accepting abuse, ka yi enduring sufferings. Babu. So the way we are carrying this movement is aggressively. We are not doing this nicely. Dama ba mu ce mun fito muna yi da hankali, da kindness, da no, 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 no. We are aggressive towards this and it's intentional. This is a revolution. All we want is respect. All we want is to be treated fairly, to be treated as human beings, not garbage or slaves. If a man wants respect, he should give respect first. We really appreciate your message, but Goggo, no thank you. Za mu ci gaba da faɗakarwa, za mu ci gaba da creating awareness, and za mu ci gaba da bokarewa. Thank you so much. My name is Lubna Salim Michika, and on behalf of all the vampire dolls on board, I have this to say. Mun bokare, mun bokare, mun bokare.